إلا الله.
إلا الله.
عليه سلام الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Yawan assalamu alaikum. Gurguje kafin lokacin sallah yayi. Shi wannan wuri, wannan zawiya wanda aka saba tana samun manyan baƙi suna halartar ta, suna sa mata albarka. To waɗanda san wani rabu su ghali Umar Na'Abba ba, shi ne ya halicce mu a dukkanin masu bibiya musamman harkar mulkin Najeriya tun daga 1999 da harkar mulki na siyasa ya dawo, jagora ne a addini kuma jagora ne a ƙasa. Kuma ya nemi karautar mu domin ya yi wazifa da zikirin juma'a da sallar magariba a wannan zawiya ta wannan unguwa ta Tudun Wada mai albarka. Kuma muna maraba da zuwa Honorable Speaker Ghali Umar Na'Abba, Speaker Tijjaniya. Ina fatan Allah ya kara masa lafiya. Kuma yadda ya zo lafiya, Allah ya mai da shi lafiya. Kuma kamar yadda aka saba, duk lokacin da muka yi manyan baƙi, ma sarakai, ma malamai, kuma waɗanda suka haɗa duka.
Muka gabatar da muhabara kamar yadda ake karatu sati-sati a zawiya a waje. To haka abun yake idan yanzu an yi sallar magariba insha Allah akwai majalisi da muke yi, za mu yi amfani da wannan awa ɗaya zuwa mutanen sallar isha ga manyan malamai waɗanda suke su ne wato waɗanda suka zo da wannan speaker. Za mu wuce tare da su irin su Malam Abubakar Jarma, akwai shugaban sakataren samarin Tijjaniya da jihar Kano gaba ɗaya, shi ma yana wannan wuri, da dukkanin manyan baƙi waɗanda sun ga sanarwa a musamman social media da aka sanar cewa wannan zuwa da honorable speaker zai yi da izinin jagoranmu Khalifa Tijjaniya na Najeriya gaba ɗaya, Sarkin Kano na 14, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, da izininsa da sahalewarsa suka samu zuwa wannan guri. Muna fatan Allah ya saka musu da alheri. Kuma wannan unguwa tamu ta Tudun Wada kullum muna samun irin wannan ci gaba, manya-manyan malamai, shehannai, manya-manyan mutane suna zuwa wannan zawiya. Saboda haka wannan ne zuwan sa shine na farko, kamar yadda Malam Abubakar ya gaya mun shekaran jiya, shi yana ganin kamar an sanar a ƙwararren lokaci, amma alhamdulillah guri ne wanda Allah ya masa albarka, kuma wannan mutane suna sha'awar su zo irin wannan guri. Allah ya ƙara kawo mana su. Kuma sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu yi addu'a saboda yanayin mutane sallah ya tauri. Fatiha da salatul Fatiha. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
Mun gode Allah da fara mu suna wani salati gun nabiyyin rahama wani sahaban annabi Tijjani shauƙin Ibrahim mai aikin musalla zikiri salati yawan karatu da salati da kawo ayyuka muhimma kowane lokacin da istiqama wasu sulukin wasu na gogewa kowane shekara suna sharewa ka buɗe ƙofa ta sani da samu ka gugurar da abubuwa ta biyu albarkacin shauƙin Ibrahim Alhaji Abdullahi Sarki Himma. آمين آمين صلاة أنت ترد علي وبارك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.